أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau saƙo ne wanda zan tura shi kamar yadda muka saba tura saƙuƙƙuna lokaci bayan lokaci. To yau insha Allah saƙo ne zuwa ga Wahabiyawa. Kafin in gama karatun jiya da na ɗauko ban gama ba, ina so jama'a su ji ni da kyau dangane da abin da Wahabiyawa suke shirin yi yanzu. Shine uban daba jiya ya yi kira ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya, ga 'yan ɗariƙar Ƙadiriyya da sauransu, cewa su zo su haɗu guri ɗaya, ma'ana su ƙara yin maja dangane da a yaƙi wannan malamin Masussuka. Suka ce domin ba ta yanda za a yi mutum yana ta, ya ce ba ta yanda za a yi mutum yana ƙaryata hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalamu kuma a zuba masa ido. Na'am, ƙwarai haka ne, a ƙwarai kuwa haka ne, idan maganar ta tabbata da gaske ne. To amma ta yaya za mu ƙara aminta da ku bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni akan cewar duk muminin da aka sare shi a rami to kar ya kuma? Ai mumini, ai manzon Allah ya ce mumini ai ba a saransa a rami ɗaya sau biyu. Nan kuka zo kuka yaudari ƴan ɗariƙa, kuka ce dan annabi kuke, kuka ce wani malami a Kano yana zagin manzon Allah. Malaman ɗariƙa idan su ya rufu kawai wannan ƙadiyar ita ce, ana taɓa manzon Allah, za a yi kaza, za a yi kaza. Aka zo aka yi abin da aka yi, aka tattauna muƙabala da sauransu, aka kai shi gidan prison, har yanzu yana ɗaure saboda mai kishin ƴan ɗariƙa ga manzon Allah. Amma ku da aka zo kama naku, naku yayi, sai da mutanen ku guda uku suka yi ɓatanci ga manzon Allah kaf, kuka ce ba ku yarda a kama su ba, ba ku yarda a turke su ba, ba ku yarda a kai su kotu ba. To ta ya za mu yarda da cewa kuna yin abin nan dan Allah, kuna yi ne dan kare martaba annabi? Ƙarya kuke yi, mu mun san cewa ƙarya kuke yi. Idris Dutsen Tanshi ya faɗi magana irin wannan kwatankwaci, ya laɓe da tauhidi, ya nuna annabi bai da amfani, kowa ya ji. Kuka kama shi, kuka yi shiru, kuka ce kuka haɗe tare da saɓanin da yake tsakaninku, kuka ƙara haɗewa. Na biyu, Baffa Hotoro nan ya zo ya yi bayani irin na Dutsen Tanshi, garin nan ya fara tashi, ƙarshe biya mai Saudiya kuka yi, ya je yana maimaita maganar da ya faɗa, aka kore shi daga nan garin. Ya je kabarin manzon Allah, ga Qubbatul Khadra a bayansa, yana bidiyo, yana baya neman taimakon manzon Allah. Ba wanda bai gani ba. Wani mataki kuka yadda aka ɗauka a kansa? Aka zo batun Abu Aman, shi wannan wanda yake yin bidiyon da Baffa Hotoro, ina da abin da shafinsa da yake kiran ba za a nemi albarkan annabi bai da ko sisi kaza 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 kaza. Ƙarshe ya je ya ce wa manzon Allah da'ufa talib wal matlub. Me ma'anar wannan jumlar ta da'ufa talib wal matlub? Shine mai nema da wanda ake nema a gunsa dukkaninsu masu rauni ne. Ma'ana yake gaya wa annabi mai rauni. Shi yasa za ku ji suke cewa annabi ajizi, ba su da matsala, saboda aqidar su ce a haka. To aka zo aka yi wannan qadiyar aka batta. Aka zo batun Lawan wajen lokacin kwarkwata, ya nasabta wa annabi, ya ce annabi na da kwarkwata. Aka zo hayya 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 hayya, ya ce Larabawa jikinsu idan Balarabe ya ƙara wa kwaɓar ruwa, ya ce Balarabe idan ya kwana ɗaya kwana biyu jikinsu ba irin namu ba ne, in suka yi kwana ɗaya kwana biyu basi wato basi wanka ba, kwarkwata takan iya hawa kan mutum. Idan mutum ya kwana biyu kwana uku bai wanke kansa ba, kwarkwata takan hau. Ma'ana yana fara magana ne akan manzo Allah, kaga yana nasabtawa annabi cewa kwana biyu kwana uku shine dalilin da yasa ya samu wannan kwarkwata aka ya ƙara wa kwaɓar ruwa.
Suka tafi gurin kwamishina, aka je aka yi settling case, aka yi masa nasiha akan ya gyara usulubin wa'azinsa. Kwanan nan ya zo garin zagin 'yan ɗariƙa da zagin masu maulidi, ya je ya kwatanta ma'aiki, siffar ma'aiki da Allah ya masa. Ya je garin kore hadisin, ya zo ya tabbatar da siffar dabba, yake nema ya nasabta ta, ya nuna cewa dabba ma an haife ta da haka, dan haka ba karama bace. Yana nuna to kaga wannan suka haɗe kai duk ƴan izala nan da ƴan wahabiyya da salafawansu da wane ne, suka haɗa kai a guri ɗaya, suka nuna cewa malamin su bai yi laifi bai kuskure ba. Kai suka ce ma duk abin da wannan bawan Allah ya faɗa tun daga farko har zuwa ƙarshe, suka ce sun yarda kuma su ma suna kai. Sani Rijiyar Lemo cewa yayi sai dai a kama su, amma fahimtar Lawan akan wannan maganar ita ce fahimtar su. Ma'ana abin da aka nasabta wa ma'aikin Allah shine fahimtar su. Ya kuna nasabta wa annabi wannan dattin, wannan daudar, kuma ku zo ku ce mu haɗu da ku akan me? Akan me za mu haɗu da ku? Me dalilin da yasa za mu yi sulhu da ku, za mu haɗu da ku? Me dalili? Muna tsoron wani ne a cikin ku da za ku ce wai mu zo mu haɗu da ku ku yaƙi wani? Ai mun gano ba dan Allah kuke yi ba, kuna yi ne dan kungiyanci. Kuma dama an gaya mana kwangila ce aka ba ku, duniya ta tabbatar. Domin in ba kwangila ba ce, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan wannan Lawan a ɗariƙa yake, na rantse da Allah tuni yanzu an kai shi gurin jami'an tsaro, na rantse da girman Allah sai an ɗauki mataki a kansa. Duk mutanen da suke sakin baki akan janabin annaba a ɗariƙa, ku gaya mun guda ɗaya wanda baya rufe. Mutum nawa ne gaba ɗayansu? Mu ne muke ɗaukan shi muke kai shi gurin hukuma mu ba hukuma. Amma ku dukkaninku ku ce iyayen annabi ƴan wuta, wannan zagin annabi ne. Ku ce annabi na fitsari a tsaye, zagin annabi ne. Ku ce kaza, duk wannan aƙidunku ne. Mun tabbatar, kun tabbatar, amma ku gaya mana malami ɗaya da kuka iya bayarwa, guda ɗaya da kuka iya bayarwa, kuka ce a wannan ya kamata a ba da shi. Wane ne wanda kuka yi wannan abu? Da haka duniya ta sani kuma duniya ta tabbatar cewa ƙarya kuke, ba dan Allah kuke abun ba, kuna yi ne saboda ƙungiyar ku. Saboda me? Ana ruguza muku ƙungiya. Wannan shine kawai. Amma in ba dan haka ba, ba ta yanda za a yi wani ɗan ɗariƙa ya iya yarda ya haɗu da ku don ku yaƙi wani, saboda ƙarya kuke yi, ƙungiyanci kuke wa aiki, ba addinin Allah ba. Da dukkanin mutumin da ya sani. Dan haka wannan wato saƙo ne zuwa ga wahabiyya, ba wani sulhu ko haɗa kai da za ku yi da ƴan ɗariƙa wai su fito wai su ce wai za su yaƙi wani. A kowa ya yaƙin sa, ku yaƙe shi mu yaƙe shi, kowa ya nasa, kowa ya nasa, ba zancen wai mu yaƙe. A aini a guri na masussuka ya fi min daraja a gun, saboda yana ganin mutuncin manzon Allah. Dukkaninku cikin ku waye yake ganin mutuncin annabi ko yake ganin kiman manzon Allah? Nan shi wannan uban dawar da yake faɗa, shugaban su na ƙasa gaba ɗaya, cewa yake yi sai dai a kama duk ƴan izalar Najeriya suna kan fahimtar Lawan. Wannan zagin da Lawan yayi wa annabi, wannan su'ul adabin akan abin da Lawan yayi wa annabi, amma suka ce gaba ɗaya suna kan wannan fahimtar, suna tare da shi 100%. To amma wai shine wai basalafe wai zai zo ya maganar wai mu zo mu haɗe. Ta ya za mu haɗe da kai bayan mun san ƙarya kake, ba dan Allah kake yi ba, kana yi ne don wata manufa. Dan haka wannan shine sako wanda zan tura shi kai tsaye. Da haka wannan aqidar taku mun gano ta, zagin annabi da musguna wa ma'aiki wajen wato ɓata shi da abubuwa da yawa, wannan aikin ku ne. Duniyan nan babu wanda bai sani ba, babu wanda bai sani ba. A nan irin abubuwan da kuke yi muna kallo tun kuna farwa Shehu Tijjani muka yi shiru, Shehu Ibrahim, Shehu Abdulkadir da sauran shehunai na ɗariƙa, dukkanin mun shiru, kuma kun zo kan annabi sai kuka laɓe a bayan tauhidi. Ku tauhidi kuke karewa, tauhidi kuke karewa. To kun ga wannan baya daga cikin abin da za ku ce mu zo mu zauna da ku, ko kuma mu tattauna da ku, ko kuma mu haɗa kai domin a yaƙi wani. Ba wanda ya isa mana wannan yaƙin sa, za ku je ku yaƙe shi, kowa ya nasa daban. Amma batun ku ce wai za ku yaƙe shi, mu ma mu fito mu haɗu gaba ɗayan mu mu yaƙe shi, a ba za mu yi ba, saboda mun gane ƙarya kuke, da'awar a baki ce.
Dama imanin ku Annabi ya gaya mana baya wuce makogwaro balle ya je zuci. To duk maganar da basalafe ba wabe zai gaya maka, na rantsi da girman Allah yana faɗar ta ne a baki, amma a cikin zuciyarsa ƙarya yake, kuma shi ma ya san cewa ƙarya yake. Da haka ba wani dalili ko wata hujja da za ta sa wai mu zo mu ce wai za mu haɗa kai da ku a yaƙi wasu. Ba zai yiwu ba. Ai kun yi na farko kuma kun yi na ƙarshe. Sannan wai basalafe saboda bai da kunya, wai shine wai zai buɗe baki wai ya ce wai wani yana ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na rantse da Allah jama'a, idan da zan ɗauko muku wannan littafin na Minhajus Sunna na Ibn Taymiyyah kun gan shi. Wannan littafin na Minhajus Sunna na Ibn Taymiyyah kun gan shi na. Na rantse da girman Allah da akwai hadisan Annabi wanda suke zaka gansu malaman hadisi da yawa sun inganta shi, sun sahaha shi, sun tabbatar kai wani hadisin ma zaka tarar sahabi 120,000 ne suka ruwaice shi daga Annabi. Au akai qadiyar a gaban su, akai qadiyar hadisin a gaban su, sahabi 120,000, adadin hajjatul wada, mutanen da suka je hajjin bankwana. Ibn Taymiyyah sai da ya ƙaryata hadisin, ya ce duk ƙarya ne. Duk hadisin da ya zo akan falalar Imam Ali, Ibn Taymiyyah sai da ya ƙaryata shi a wannan littafin Minhajus Sunna. Idan kuma bai ƙaryata shi ba, zai kawo shi ba da zaka gane ba falala bace. Duk wanda yake da wannan littafin ya san wannan maganar da nake faɗa. Wai ba salafe ne zai zo yi magana wai ƙaryar, wai yana kishin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gidan uwarka kake kishin sunnan manzon Allah? Yanzu wannan shine wai zaka ce yana kishin sunnan manzon Allah? Hadisai sama da hadisi guda 188 wanda Ibn Taymiyyah ya ce ƙarya ne saboda sun saba da ra'ayinsa. Saboda sun saba da ra'ayinsa. Yanzu dan Allah da Annabi wannan shine zai zo ya buɗe baki ya ce wai wani wai yana ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan na ga ko a jiya na dan shafi maganar haka. Ya ƙaryata falalar na Fatima da falalar Sayyida Khadija, ya tafi ya je yana girmama hadisin gurasa da nama saboda tsohon maye ne. Ibn Taymiyyah a cikin wannan littafin. Kuma yanzu ku zo ku ce wai da akwai sulhu wai tsakaninmu da ku, mu zo mu haɗe mu yaki wani. Ai ba ku isa ba wallahi. Allah wallahi ba a haifi dan wata mata, wani bawahabe mai katan kai shege mutsiyaci tsinanne da alallan Allah da ya isa ya zo ya ce wai mu zo mu haɗa kai da shi. Wa da musulmi za a haɗa kai da ɗan izala? Ai ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Domin me? Mun tabbatar da aqidar ku ba musulunci ba ne, wani addinin ne. Kuma jiya a karatun da na fara kawowa ne to ga mana abu, wallahi na tabbatar cewa aqidar da na fitar ta Yahudu wacce ta yi kama da aqidar Wahabiyanci ta kai aqida wajen 80 da wani abu. Kuma a nan za mu zo mu karanta ta. Gashi a cikin littafin sa At-Taura Yahudu sun ce kaza, ga Wahabiyawa sun goyi bayan wannan magana ta Yahudawa. Shi yasa Malam Nura Khalid ya ce wahabiyancin duniya ya ce Yahudu ne. Ai ba ƙarya, ai duk aqidar su gaba ɗaya wannan abin gaba ɗaya idan ka fuskance su duka zaka ga yahudanci ne, amma ba musulunci ba ne. Cewa misali jiya karatun da na yi cewa Allah ya zauna akan al'arshu, wannan aqida ce ta Yahudu. Na ka Safrul Mazamir aya ta 8 shafi na 15, Al'adul Qadim, tsohon alƙawari na Yahudu, littafin Yahudawa ne, da akwai na Larabci da akwai na Turanci. Amma ka koma na Larabcin ko gogulin ɗinsa kai ka ɗauko shi ka karanta ka gani wannan magana da nake faɗa babu ita, cewar Yahudi sun ce Allah yana zama akan al'arshu. Ibn Taymiyyah ya goyi bayan maganar Yahudawa, kuma dubba salafan duniya kowaye shi billahi lazi akan wannan aqidar yake, babu ɗaya da ya sauka, babu ɗaya da ya sauka cewa Allah yana zama al'arshi kamar ni ɗin nan yanda nake zama akan kujera. Haka Ibn Taymiyyah a Majmu'ul Fatawa ya tabbatar kamar yanda yake zama akan kujera ya ce haka Allah yake zama. A nan jiya na tabbatar muku inda Ibn Hajar yake kawo a cikin Ad-Durarul Kamina cewa Ibn Hajar yana Allah yana sakowa saman duniya kamar yanda yake, kamar yanda shi Ibn Taymiyyah yake sakowa, ya sako daga mambarin sa matattakala ta 1 ta 2 ta 3 har ta ƙarshe, ya ce kamar yanda nake sauka ɗin nan haka Allah yake sauka. Na tabbatar muku Imam Ahmad ya ce duk wanda ya ce Allah jiki ne ya kafirta. Imam Shafi'i ya tabbatar da wannan, amma suka bar wannan maganar cewa a gun malaman mazahib fa waɗannan mutanen ba musulmi ba ne. To kawai shikenan sai yanzu in yadda me haɗaka da kai akan me za mu haɗaka, me haɗina da kai?
Me haɗi na da kai da zan zo in haɗa ka da kai? Billahi lazi mu da Wahabiyawa ba sulhu, ba wani sulhu da za mu da ku. Bayan ittifaqi da ijma'i na malamai sun tabbatar da cewa ba musulunci kuke ba, kuma shikenan sai mu zo mu ce wai za mu yi sulhu da ku. Akan me za mu yi sulhu da ku? Nan na zo na kawo muku magana Abu Hayyana. Abu Hayyana mutumin da yake yaban Ibn Taymiyyah, amma ƙarshe haka ya ce ya karanta Kitabul Arshi, rubutun Ibn Taymiyyah ne. Ibn Taymiyyah ya ce Allah ya matsa wa Annabi guri zai zaunar da shi akan al'ari, akan kursi. Gashi nan jiya na tabbatar mana a cikin Annarul Ma tafsirin sa wanda yake mashahuri a gun malamai. Ba wanda bai san maganar nan ba. Wannan aqidar musulunci ce? Ku kawo mana gurbinta a musulunci. Kuma iya Ibn Taymiyyah shine ya faɗi wannan maganar? A'a, ba iya Ibn Taymiyyah ba jama'a. Daga cikin su da akwai Ibn al-Qayyim, ya taimaki Ibn Taymiyyah kan wannan aqida a cikin littafin sa Bada'i'ul Fawaid. Bada'i'ul Fawaid juz'i na 4 shafi na 39. A cikin Bada'i'ul Fawaid ya ce fa'idatun, ya ce fa'ida. Qala al-qadi sannafa al-Marwazi kitaban fi fadilatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace Marwazi ya rubuta littafi a cikin falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa zakara fihi iqadi ala al-arshi, ya ambaci cewa wai Allah ya zaunar da annabi akan al-arshi, ya matsa masa, kamar yadda Abu Hayyan yake cewa ya karanta a cikin Kitabul Arshi na Ibn Taymiyyah. Wannan fa shine abin da ya zo. Sannan ya ce wa imamu haula, ya ƙara kawo ya ce qultu, shi Ibn al-Qayyim ya ce nace wa huwa qawli Ibn Jarir at-Tabari. Wai wannan shine ra'ayin Ibn Jarir at-Tabari, shine abin da Ibn Jarir at-Tabari cewa Allah madaukakin sarki zai zauna akan al'arshi kamar yanda kai zaka zauna, kuma ya matsa annabi guri su zauna. Wannan aqidar a tauhidi musulunci ce? Yace wa imamu haula kulluhum Mujahid, ya ce shugaban waɗannan dukkaninsu Mujahid ne. Wai sun ɗauki wannan ra'ayin daga Mujahid. Sai ya ce imamun fi tafsiri, imami a tafsiri, shugaba a tafsiri shine al-Imam Mujahid kenan. Wa huwa qawlu Abul Hasan ad-Daraqutni, ya ce kuma wannan wai shine ra'ayin Abul Hasan ad-Daraqutni, shine ra'ayinsa. Sai ya ce wa min shi'ri fi, daga waƙar Daraqutni da yake cewa wato hadisu shafa'ati an Ahmadin, har zuwa gurin wani baitin sa da yake cewa waja'a hadithun bi qa'adihi al arshi aidan fala najhil, cewa wai hadisi ya zo daga manzon Allah cewa Allah zai zaunar da annabi akan al'arshu. Wai hadisi ya zo. Kuma wannan Ibn al-Qayyim ne yake me yake taimakon da'awar malamin sa Ibn Taymiyyah dan ya nuna Allah fa yana matsawa annabi guri su zauna akan al'arshu. Wannan aqidan musulunci ce? Da akwai basalafan da ya isa ya zo ya tabbatar mana da wannan aqida?